Sin, sin. To sa ma muna da su guda uku. Sa guda uku a harufan Larabci, kuma kowanne da mafitansa. Sin wannan mai kaifi shine allazi yuwaswisu, qul a'udhu bi rabbin nasi, sin kenan. Sai kuma wanda ake kiransa a Hausa ca, ma'ana tha'un da muka wuce a wancan satin, tha, tha. To da shi da zalun wajen fitarwa haka za a yadda ka fidda zalun haka za ka fidda wancan tha ɗin kamar yadda muka wuce. Shi baya da ƙarfi, tha, tha, tha shine ɗaya sa ɗin. Sai kuma sadi wanda yana nan zuwa a harafin gaba kaɗan. Saboda haka wannan sin da kaifi, sin, sin shine mai kaifi ɗin. To da shi ake magana. Wannan ɗin to shine sinun, shi yana da kaifi, shi ma gida ɗaya yake a wajen ra'un mai ɗigo, wato za, za, ma'ana yana cikin hurufus safir. Sai shin, shin, kar a ce cin, kar a ce cin, kamar yadda harshen wasu daga cikinmu yake. Ba wai harshen ne haka ba, harshe ne daga koyon yare, yadda yare yana tasiri akan fitar da harafi. Saboda kaza sai ka ji ana cewa ci, cai'un, ba zai ce sh ɗin ba. Amma rashin wato horar da harshen ne, an horar sai ka ga ya canza. Sai dai in yana taɗi ne za ka ji wannan ci ɗin yana fitowa, wanda shi kuma dole ne ana kiransa wato mazaton ko lugatu um, yanda mutum mahaifiyarsa take furta abu, to dolensa haka zai tashi ya tara'arau alaihi. Saboda haka da kumburi da abun nan shika baki, shin, shin, washamsi, washamsi, washamsi. Kar a ce waccan, kar a ce waccan si, kar a ce waccan si, sai dai washamsi, washamsi shine shin, shin, shin. To sai sa na ukun wanda shi ake mayar da matsayinsa sai koma kamar sin, wancan sin da muka wuce. Sadi kenan, sadi wato sad. To shi yana fita ne tsakiyan harshe da kanɗan sama, kuma yana cikin wa'ancan harufa guda bakwai da ake kumbura su. To amma sai ake masa feduwa a wajen fitarwa, ana sa leɓɓan baki a wasu daga cikinmu wai don nuna ya kumbura ɗin, sai a ce suwadun, sai a ce suwadun, suwa. A'a, ba suwa ba ne wannan. Ka je can yankin Balanga za ka samu sunan gari a haka ko? A shi wannan ba ruwan leɓe da fitansa. So, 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 ba ruwan leɓenka su tallafa domin a jefa mafitarsa. Harshenka ta tsakiya da kanɗanka ta sama sai a fura iska. So, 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 so. Kaga wancan muka ce s, s, wannan s, so, wancan sin, wancan wannan so, si, su, sadun, sadun. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi. Sad, sad, sad. To wa'annan su ne kenan sa guda uku, ta, sa da so. Ta, sa, sa, sai so, so, sadun, sadun. Sai na ƙarshe a cikin darasinmu na yau a wannan harufa shine badun. Wasu kira shi ba'un, wasu kira shi lamun, wasu kira shi za'un, ra'un a ce radi, wasu ce ladi, wasu ce Badi, badi. Ka ji a harshen Fulatanci ana karanta sai ce ai ɗaukan ɗum badi. An kira shi ba, alhali ba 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 ne. Shi gaskiya yana da wahalan fita, har Larabawa yana da wahalan fita, don har makaranta Ƙur'ani suna da waci a kansa wajen fitansa, masu tsara waƙe. Shi za ka lanƙusa harshenka ne, kan harshen ya je ya taɓa turamen haƙoranka ta gefen dama ko ta gefen hagu. Kenan dole leɓɓan bakinka sai sun lanƙwashe domin ingiza harshen ya tafi can wajen haƙoranka masu tauna ƙashi can ciki kenan. Sannan sai a tunkuɗo harshen. Amma mafi yawa mukan kawo harshe a baki ne mu tsoye ta leɓɓe, sai mu ce bodun, mu ce bodun, bodun, da sunan cewa mun kira shi, ma'ana harshen ya fito kamar yadda damo yake yi ko maciji, bo, bodun. A'a, an ce kan harshen ya taɓa turamen haƙoranka na can ciki, ma'ana masu tauna abu mai tauri, ta gefen dama ko ta gefen hagu, yadda duk ya fi maka sauƙi. Amma dai mafi yawa sukan ce da gefen daman ya fi haka. Bo, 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 haka, bo, haka, bo. Wai wani ya gane shi kai, amma karatun 'yan izalan na akwai ƙaƙale ƙaƙale. Kaga mutum ya yi gyatsi ne wai yana ƙoƙarin ya fitar da harafi. A makaranta Ƙur'ani suka ce duk lokacin da in dai za ka karanta Ƙur'ani da gaske, to sai ko ana sanyi sai ka daina jin sanyi. Ku kula, gardawan masu karatu da sassafe kaga sun fita waje, ko kuma in ana sanyi suna waje da yara ana karatu. Duk da yake ana jin sanyin, amma ba ɗaya ba ne da wanda yake zaune haka ba karatu yake ba, kuma babu jin ɗumi saboda ana karanta Ƙur'anin da gaske. To in za ka fitar da harafi kamar yadda ake buƙata, to ba zai baka wani abu ne. Dole kowane harafi sai ka bashi haƙƙinsa, kuma shi zai kawo lokacin da za ka karanta Ƙur'ani zai zamanto aɗa kulla harfin haqqahu wa mustahaqqahu, ka bawa kowane harafi haƙƙinsa da abun da ya cancanta na haƙƙi. Saboda haka bo, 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 wal ardi, wal ardi, wal ardi, bo, bu, di, bo, bu, di. Ba ba, bi, bu ba, a'a, bo, bi, bu. Saboda haka sai a ce bod, bod, bod. Dole bakinka ya lankwashe, ma'ana saboda tunda harshenka zai tabo can ɗin, saboda haka sai a kula. Bari mu maimaita su a jere a gurguje. Ha, kho, dal, ro, za, sin, shin, sod, dod. Wannan sai kuma a maimaita kamar yadda muka faɗa, da maimaitawa ne harshe zai saba da abu. Nan za mu taƙaita na wannan.